Sun musawa suna buƙatar addu'a. Wannan guri na albarka, wurin karatun Alƙur'ani. Daga cikin waɗanda suke buƙatar addu'o'i a wannan gurin da mun faɗa kwanaki, akwai wannan uwa Alhaji Musa Dardash, yana buƙatar addu'a. Akwai Alhaji Aminu Yawo, yana buƙatar addu'a. Akwai Alhaji Awwalu Ramu yana buƙatar addu'a. Waɗanda suke ba su da aikin, Allah ka ba su aiki.
Amin.
Waɗanda suke makaranta, Allah ka ba su ilimi.
Amin.
Idan sun yi ilimin sun gama, Allah ka ba su aiki.
Amin.
Yan kasuwa cikin mu, Allah ka ƙara musu jari.
Amin.
Masu jarin, Allah ka yaukaka shi.
Amin.
Allah ka ƙara musu bunƙasar arziki.
Amin.
Waɗanda kuma suke ba su ma, Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ke almajirai a cikin, Allah ka ba su ilimi.
Amin.
Waɗanda suke malaman ake ganin ko ake ganin malamai ne, to Allah ka kare su, ka ƙara musu ilimi.
Amin.
Ka ƙara musu basira, ka ƙara musu ganewa, ka ƙara musu kariya.
Amin.
Damuwoyin da ake samu cikin wannan ƙasa, Allah ka wani maganin su.
Amin.
Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya.
Amin.
Waɗannan malamai namu na gida da na waje, da waɗanda suka tafi tafsiri da waɗanda suke a gida, duka su Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka ƙara mana basira, ka ƙara mana ganewa.
Amin.
Ubangiji ka ɗora mu akan daidai, komai ba komai ke Allah ka kauda mu da kan kuskure, komai muke son kuskure.
Amin.
Allah madaukakin sarki, ka shirya da mu, ka shirya da zuriya.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya cikin mu, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda suke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya.
Amin.
Ya Allah, yadda muke rayuwa don raya wannan littafi naka, Allah ka raya.
Amin.
Allah ka raya ƴaƴanmu.
Amin.
Allah ka raya gidajenmu.
Amin.
Allah ka raya zuriyarmu.
Amin.
Allah ka sa aljanna ce makoma.
Amin.
Yadda muke addu'a nan, Allah sa mu haɗu a dausayin aljanna muna wa junan murna da lafiya.
Amin.
Alƙur'ani, to nan an ce su kawo surori ma guda 10 kawai. Ba ma Ƙur'ani ka kuma sura 10 kawai. Muftara ce wanda aka kirkiro, wato wanda ba Alƙur'ani ba, kirkiro su aka yi daban. Wad'u man istata'tum min dunillah, ku kira duk wanda za ku iya, wanda ba Allah ba, ya agaza muku a kawo kwatankwacin wannan Alƙur'ani, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Wa qala fi surati Yunus, a cikin surati Yunus ma ya faɗi irin wannan. To ma kana hadha alquran
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah ya ce wa ma kana hadha alquran, shi wannan alqur'ani bai zama ba an yuftara min dunillah, a kirkiro shi ko a kago shi daga wajen wanda ba Allah ba, bai yiwuwa. Lafazan da ma'anar da tsarin da hukuncin da dokokin da umarnin da hanin da abubuwan da ya kusa cikin alƙur'ani na mu'jizozi, bai yiwuwa a ce daga wajen wani ke ba Allah. Yaya kuma za su ɗora faɗin irin waɗannan abubuwa? Shine Allah yake jin takaici. To ma kana hadha alqur'ani yuftara min dunillah, wannan alqur'ani bai zama ba a ce wai an kirkiro shi ne daga wajen wanda ba Allah. Walakin sai dai shi tasdiq alladhi bayna yadayhi, littafi ne da ya zo yake gaskata littattafan da suka wuce kafin shi, Attaura da Injila da Suhufi Ibrahim, duk yana gaskata su. Wa tafsilal kitabi, littafi ne da Allah ya kashi mai hukunci ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki. La raiba fihi, babu kokonto a cikin, rabbil alamin, da wajen Ubangiji talikai wanda shi ne Allah. Sai Allah ya ce am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه.
Fa'tu bi surati.
قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wato sai ka yi tunani za a gane irin wato tahaddin da aka yi musu a nan gurin, wato ƙalubale din. Da farko an ce su kawo littafi mai kamar Alƙur'ani, aka ce su kawo Alƙur'ani, daga baya aka ce su kawo ayoyi 10, haka surori guda 10, aka ce su kawo surori guda 10, aka ce shi wannan littafin rarrabe tsakanin wato gaskiya da ƙarya. Aka ce to su kawo sura ɗaya, wal wato bi suratin min indi min misli ko misli, ko kawo sura ɗaya kwatankwacin shi wannan Alƙur'ani wanda ta yi daidai da shi, sura ɗaya ta Ƙur'ani ba ku iya ba. Ku kawo wato ko littafin mai kamar shi ku iya ba. Ku kawo surori guda 10 ku iya ba. To ku kawo sura ɗaya ma, ku kawo abin ya gagara. Allah ya ce ba ma ku kaɗai ba, wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira duk wanda zai iya agaza muku, ku kawo sura ɗaya ta Alƙur'ani in ku masu gaskiya ne. Wa kullu hadhihi al-ayat makkiyatun, duka waɗannan ayoyin a Makka suka sauka. Summa ta'addahum bi zalika Sai Allah ya musu tahaddi a cikin garin Madina. Fa qala bi hadhihi al-aya, wannan aya da makaranta ta farko, ya ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna shakkun abin da muka saukar wa bawa, haka ne ko? Fatu bi suratin min mithlihi wa man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kawo wata sura ɗaya wadda ta yi kwatankwacin shi wannan alƙur'ani, wato da balagarsa, da hujjojinsa, da dokokinsa, da umarninsa, da hannunsa, da bayanin aure, da bayanin saki, da bayanin takaba, da bayanin idda, da yadda ake tarbiyya, da yadda ake cin bashi, da yadda ake biyan bashi, da yadda ake rubuta bashi, da yadda yin an mutu ake yin jana'iza, da yadda ake rabon gado, da yadda ake riƙe dukiyar yara, da yadda ake tarbiyyar su, da yadda ake duk abin da ka sani a cikin Alkur'ani yana nan, kowane ɗaya bayan ɗaya. In kun iya ku kawo wani abu da ya kama da wannan Alkur'ani, yani min mithl alqur'ani. Wa rajjaha dhalika bi min ahsaniha. Allah ya kawo bayanai wato ta hanyoyi daban-daban mafi kyawun annahu ta'ala kulluhum mutafarriqina mujtami'in. Ya ce su kawo su haɗa kai su yi, kuma ɗaiɗaikun su ma in za su iya su yi, sawa'un fi zalika ummihim wa kitabihim, larabawan cikin su ko kuma ahlul kitabin cikin su, na nesa da na kusa, duk wanda yake a doron ƙasa a wannan lokacin bai har zuwa gobe an maka ta ka kawo kwatan mutum magana da ta alƙur'ani. Taha Husaini da ya sha larabci a ƙasar Masar, ba ya zo yana ganin kamar alƙur'ani akwai ɗan kwagaba ba. Malaman duniya gaba ɗaya suka ɗauko alƙur'ani aka warware shi, sai da a gano aka yi masa tsirara a gane shi ne kafiri, amma ƙur'ani lafiya kalau.
Allahu akbar.
Ina fatan an gane. Saboda haka har yanzu na akwai wanda yake tsammani ko kuma yake gadara da baninta ko bajinta ko iyawa zai iya yi mana abu na alƙur'ani, to ya kawo kwatankwacin alƙur'ani, ba zai iya ba kowane ne shi. Wa kadhalika akbar bit tahaddi. Wannan bayanin da Allah ya wa kafirai shine cika wajen ƙalubale wa ashmar min an yata'adda ahadu. Wannan shine ya fi haɗewa a yi wa kowane ɗaiɗaikunsu irin wannan ƙalubale ko tahaddi mimman la yaktubu wa la yu'ani shay'an min al-ulum. Haka nan wanda bai rubutu ko kuma wanda baya rubutu bai san komai a cikin ilimi ba, aka ce yi irin wannan al'adu zai iya ko ya zo da irin wannan alƙur'ani wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wani wanda ba shi ba to ta babu aula ba zai iya zuwa da alƙur'ani. Shi annabin da aka baiwa wannan littafin ya zo da shi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, na kusa da na nesa da ƴan uwa da dangi da abokan arziki da ma waɗanda suke nesa sun shaida bai iya rubutu, bai san komai ba, kuma bai iya karatu ba. Sun yi ƙoƙarin su ce wani ya koya masa, ina wato ina wanda suke tsammanin ya zai koya a nan, wato shi ba balarabe ba ne, wannan ko balarabe. Ina fatan an gane ko. Wato suna cewa wani ne daban ya koya masa wato wannan alkur'ani. Shi kuma Allah ce ina wato wancan da ake zargi shi ya koya annabi alkur'ani ajamiyyun, babani ne ba balarabe ba ne. Wa hadha, shi kuma wannan annabi arabiyyun mubin, shi kuma shi alkur'ani wato harshe ne na larabci wanda yake bayyana ne. Allah ya ce wato ba za su iya kawo ba, fatu bi suratin min mithli wa qalu la yatuna mislihi, ba za su iya kawo kwatankwacin alkur'ani. Qala ta'ala, sai Allah ya ce mana na gaba.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na. To kenan lalle a da kwatankwacin alkur'ani bai yi wa. Allah ya ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, idan dai har ba ku yi ba kuma lalle ba za ku yi ba. In dai ba ku iya kawo kwatankwacin littafi mai kama da alkur'ani ba, ku iya kawo littafi sukutum wato kamar alkur'ani ba, ku iya kawo ayoyi guda 10 irin ayoyin alkur'ani ba, ku iya kawo kowace sura guda 10 irin surorin alkur'ani ba, ku kawo sura ɗaya tak wanda ta kama da sura alkur'ani ba, ba za ku iya ba. Allah ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, wato in dai har ku to ko ba za ku ba nan gaba, a baya ba ku ba nan gaba yiwa. Lalle na bai ta'ayi ta'abidi jima'a, wato ma ya ce lan tana kora abin da zai ba har abada, amma a wasu wuraren, a wani gurin ba har abada take nuna ba, mun sha muku bayani ko. Wato nan a irin wannan tana nuna har abada ne fil mustaqbal. Ay lan tafa'alu zalika abadan, ba za ku iya wannan ba har abada. Wa hadhihi aidan mu'jizatun ukhra, wannan ma wata mu'jiza ce daban. Wa huwa Taho ba tare da yin tsoro ko shayi ba, wala mushrikin bai jin tsoro. Anna hadha alquran la yu'aradu bi mislihi abada al-abidin. Ba wani abu da har abada zai kama da alqur'ani, ba zai yi ba. Ba wani littafi za a kawo. Wa dahar dahiri, zamani mai tsawo. Wa kadhalika wa qala amru lam yu'arib min ladunhu ila zamanina hadha, ko lam yu'arib, tun daga wancan lokacin da aka yi wa alqur'ani wannan yabo, aka nuna ba abin da zai yi kama da shi, har zuwa yau babu abin da ya fito na fito da alqur'ani, ko akwai? Bambancin alqur'ani da sauran littattafai kenan. Za ka sauran littattafai ana ta gyara su, a ce lokaci kaza bai dace da zamani ba, lokaci kaza ya dace da zamani, lokaci kaza ya kamata a ce a ɗan gyara wani abu. Alqur'ani ba, Allah ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Na'am.
تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, wato barna ba ta zai ke masa shi wannan alqur'ani gaba gare shi wala min khalfihi, wato kafin ya sauka da bayan ya sauka, saboda min tanzilin min hakimin hamid, saukakke ne daga gwani wanda shi ne Allah, hamidun abun godewa. Kuma shi Allah da kansa ya ɗauki nauyin kare kansa, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu ne muka saukar da wannan zikiri wanda shine alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, lalle mu ne za mu kare kayan mu. Ba mai karewa Allah da ta masa ba shi kansa ba. Yana fatan gane wato irin waɗanda kwanakin baya suka sanya wato Qur'ani cikakke a cikin takalmi wadan a manta da alqur'ani, ko kuma Allah ya saka wani bala'i ne akan al'ummar musulmi, ko kuma Allah ya sauko duniyar bala'i ne. Wanda ya wannan dai ba alheri yake nemawa duniya ba, balantana musulmi ko kansa. Dan ina tsammanin kila tunani zai yi, wato in ya lalata alqur'ani to shikenan Allah ma zai tada duniya duka a huta. Irin ma zana wata annabin nan ne ko wasu waɗansu zana wata annabi su ce annabi macuci ne, ko annabi azalimi ne, ko mai shan jini ne, ko mai kisan kai ne, ko mai son yaƙi ne, ko wanda ba su a zauna lafiya ne. Irin waɗannan da masu sanya takalma wannan hotunan, ko sanya alƙur'ani a cikin hoto a takalmi, ko kuma su zana shi su yi wani shagali daban irin na alƙur'ani wajen alalata alƙur'ani, duka layin su ɗaya, ba za su yi nasara ba tun daga wancan lokacin har zuwa yau, don Allah ya ɗauki nauyin kare kayansa. A magance alƙur'ani ba zai ɓaci ba, a rubuce alƙur'ani ba zai ɓaci ba, a ilmance alƙur'ani ba zai ɓaci ba, sannan a shawarce alƙur'ani ba zai ɓaci ba, sannan a dabarance alƙur'ani ba zai ɓaci ba. Dan shi ne da kariya ce ta Allah. Allah riga ya kare kansa. An fahimce da mai ki? To Allah ya mana dace. Shi ne Allah ya ce wato ba za su iya kawo da alƙur'ani ba wala yumkinu wa anna yata'atta zalika, yani yaya wani zai iya yin wannan? Ba zai iya ba. Wal qur'anu kalamullah, alqur'ani littafin Allah, khaliqu kulli shay, wanda ya halarci dukkan komai. Wa kaifa yushbihu kalam al-khaliqi kalam al-makhluqi, ya ko kalam al-makhluqi, ya maganar wanda ya halitta za ta yi daidai da maganar wanda aka halitta? Zai yi? Wa man tadabbara al-qur'ana wajada fihi min wujuhi al-ijaz, wanda ya lura da al-qur'ani zai dubi fuskoki daban-daban na gajiyarwa da wani ba zai iya yin irinsu ba, wa nuna zahira wa khafiya min haythu al-lafz wa min haythu al-ma'na, ta gefen ma'anarsa da gefen lafazin alqur'ani, ba shi kadai ba, hada hukunce-hukuncen da ke ciki. Dan duk wanda zai kawo wani ya nuna hukunci ne, sai ka ga ya tawaye da hukuncin da ke cikin alqur'ani. Ɗazu na yi magana, alqur'ani an ce a yi zakka, alqur'ani an ce a yi sallah, alqur'ani an ce a yi alwala, alqur'ani an ce a yi azumi, alqur'ani an ce a yi kasuwanci, alqur'ani an ce kada a ci riba, alqur'ani an ce in za a yi bashi a rubuta, in za a biya bashi a nemi shaida, alqur'ani an ce a yi aure, alqur'ani an ce a yi tarbiyyar ɗaya, alqur'ani in rabuwa ta zo ga yadda Allah ya ce ga yadda mata za ta yi, ga yadda mijin zai, inda ɗa tsakani ga yadda za a yi, idan mace mijinta ya mutu ga yadda za ta yi, idan wani zai aure ta ga yadda za a yi, kafin a yi auren ga yadda za a yi, bayan an yi auren ga yadda za a yi, an ce kar ka sha giya, an ce kar ka yi sata, an ce kar ka yi caca. Wani littafi yake da wannan a cikin littafin da suke nuna? Sai dai sako, an kawo sako daga Mata, sako daga Matthew, sako daga Luka, sako daga abunan ko kuma Yohana. Ina fata an gane ko za ka kenan.
Amma a samu hukunce hukunce sai alqur'ani. Ina fatan ka gano a ce ma ga da zaka kuma kowanne ya kai akwai abin da aka shirya maka da lada. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya a wata aya ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatu.
ألف لام را.
Na'am.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Allah ya ce alif lam ra, wato Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika, kitabun uhkimat ayatu, wani littafi ne wanda aka wato gyara, aka kyautata, aka tantance wato ayoyinsa, shi ne alqur'ani. Kuma wasu da sannan aka rarrabe su daki daki, min ladun hakimin khabir, daga gwani wanda shi ne Allah khabir mai ba da labari. Uhkimat alfazu, an sanya lafazarsa masu kyau masu kai ƙarshe wajen ayatarwa. Wa fussilat ma'ani, ma'anarsa an raba su daki daki, wannan bai kama da wancan, kowanne yana ba da abin da yake da ma'ana. Aw bil aks, haka nan ko kuma an rarraba ma'anoninsa daki daki ko hukunce hukuncensa, an kawo ma'anoninsa su ma haka nan alal ilahi wa kullum min lafzihi wa ma'anahu fasih. Lafazin alqur'ani da ma'anoninsa kowanne mai fasaha ne, la yuhada wa la yudana, ba wanda zai iya yin fito na fito, ba wanda zai kusanto da su kuma. Faqad akhbara an mughayyabatin madiya, ya ba da labarin abubuwa da suka wuce na madi, abin da ya gabata. Kanat wa qad waqa'at sun faru dai kama akhbar sawa'an bi sawa, sawa'an bi sawa, yadda alqur'ani ya ba da labarin abin da ya faru haka ya faru. Wato abin da ya bani mamaki, lokacin muna jami'a islamiyya muna karatu, wata rana sai aka zo mana da wato tsohon alkawari na abun a taura, ana karanta mana tarihin annabi Adam da yadda aka haife shi, da yadda aka shigar da shi gidan aljanna, da yadda shaitan ya roƙe shi, da yadda ya fuka ce kana karanta suratul Arafi kwabo da kwabo ba bambanci. Ina fatan ka gano. To wannan yake nuna maka alqur'ani gaskiya ne, shi ya ba shi wanda ya zo da shi din, shi ko ba Yahude ba ne, ko bai taɓa zama da Yahuda ba, ko bai san harshen Yahudanci ba, har ta ma yaran nasa na larabcin bai iya rubutun sa, bai iya karatun sa. Ya kawo labari, wannan ba gaibi ba ne, ya ba da labarin gaibin da ba sani ba kuma ya tabbata haka ne. Shi yasa Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
La mubaddila.
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, wato kalmar Ubangijinka ta riga ta cika, sidqan wa adala, wato gaskiya ce kuma adalci ne. La mubaddila li kalimati, ba mai musanya kalmomin Allah, wato ayoyinsa. Eh, haka ne ko? La mubaddila li kalimati huwa as-sami'ul alim, lalle shine mai ji, al-alim masani. Ai sidqan bil ikhbari, wato mai gaskiya ne wajen ba da labari. Wa adalan fil ahkam, yana da adalci ne wajen hukunce hukunce. Wa kulluhu haqqun wa sidqun wa adl, duk alqur'ani gaskiya ne, kuma sannan wato abin nan ne gaskiya ne, sannan kuma adalci ne, wa hudan kuma shiriya ne. Laysa bihi mujazaba wala kadhib, babu wani kirkira ko kuma ƙarya. Mujazaba ka dan fito da wani abu wanda ba gaskiya ba ka hada shi da gaskiya, wala tara ba kuma kirkira ƙarya, kama yujad fi ash'ar al-arab, kamar yadda ake samu a waƙoƙin Larabawa gani min al-akadi na daga ƙarya, wal mujazabat, da irin cuɗanya ƙarya da gaskiya, allati la yahsulu shi'ruhum illa bi wanda ba ta kyau sai da wannan. Kamar yadda nake gaya muku, kullum irin waƙoƙi na Ibn yana siffanta dokinsa cewa garirin ka khudufil walid amara tadawu kazai bi khaytin muwassal. Wato garirin dokin sa yana bi ka khudufil walid amara, ta ce kura yaro yaro ne da ɗaura wani zare da kisa ne aka ɗan hura wani abu aka kada aka in kada da ya yake biyawa a sakan so nawa ke biyawa ko doki sa haka ne ke biyawa. Wannan mujazaba ce ko ba mujazaba ba? Da ƙarya ko ba ƙarya ba? To haka ba ta yi sai da irin waɗannan, amma alƙur'ani ba ko abin da ya faɗa gaskiya ne. Ina fata an gane. Wata inda qasida tawila al-madida qad istumira tarihuha fi wasf an-nisa, za ka samu wasu kasida mai tsawon gaske, wato ana kawo ta dan siffanta mata aure sai da kudu, kamar yadda muka yi magana akan wannan, yadda yake cewa wa yawma dakhaltu al-khidra khidra unayzatu فقالت لك Ke farkon sa ko? Sai ya ce aqalta ba'iri yamra al-qais bandini fa qultu laha siri wa akhi zimama wa la tubidini an janaki al-mu'allali. Wannan ba shine waƙa ba na ba. Wa yawma dakhaltu al-khidra khidra unazatun fa qalat laka al-waylatu innaka mujrim. Ka tuna ranar yana ba da labari wa ranar da ya shiga da rabuka irin danda da ake tsorawa akan rakumi na mata yar gata lullubabbiya wata ci ta koshi ba a san rana ta dake ta a cikin darbuka din ma sai an lulluɓe ta ɗora ta kuma akan rakumi gatan su kenan na wannan lokacin. To yana ba da wata mata ce da ya ta Unaiza ya shige ta, wato ya shiga wannan shi kada daga shi sai ta ce abun nan, ta ce abun nan, wa ta ce wa ma in ara an ka da jara da zuwa ya tanjiri ni ba na ganin haukan ka ɗin zai barka ya kai mulki a karta bakiri ya bar alƙais banzili da Allah ka raba ya fara kuma ya sauka raƙumi ya bai ɗaukar mutum ni kaɗai yake ɗauka sauka da shi kuma ya ce mata ba zan sauka ba, wato abin da kawai nake nema wato harshen zimama saki na gaban raƙumi ya tafiya ni da ke muna kai wala ta bai ni an janakil mu'allali. Wato wannan ba ta ci irin tasa da ya kawo na wata gane. To irin wannan shine waƙoƙin Laraba. Alƙur'ani haka yake, ina ba ta ci, ina wasa ci, ina siffar mata ci, ina siffar ta dokiya ci, babu. Qur'ani ne kawai ana gaya maka hukuncin yi ko ka bari, wanda suka yi kaza ga irin abin da ya faru da su, waɗanda ba su yi kaza ba ga abin da ya faru da su. Hukuncin da yake cikin Alƙur'ani ke kullu khabar huwa sidqun, duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani wato gaskiya ne. Wato ko kuma siffar giya fi madah shakhs mu'ayyan aw wasu aw naqa ko wata taguwa aw harbin ko yaki aw ka'inat aw makhaba ko kuma wani abin nan da ya faru aw makaba ko tsoro aw subayin ko wani naman daji cikin waƙoƙin Laraba. Amma Alƙur'ani ba haka nan yake ba. Aw ayi shay'in min al-mushahadat al-mu'ayyana ko wani abu da wanda ana iya gani la tufidu shay'an illa qudrata al-mutakallim al-mu'ayyan ala shay, bai ba da komai sai dai nuna gwanintar mai magana kawai akan wannan abun, ya sani ya kuma iya yaren Larabci, ya iya fito da wasu abubuwa da khabi koyi aw da ke ko wani abu wanda ke wato mai wahala gane, aw ibrazihi ila shay'i al-waqi ko ya fito da shi zuwa ga abu na fili. Sun matajidu lahu fihi baitan aw baitayn, za ka samu baiti ɗaya ko biyu aw akthara hiya buyutul qasida, su ne baitoci na qasida wasairuwa. Yace hazarun wala tayar tariku, ya gama daga farkon baitin har ƙarshe ma sai ga ba shi da wani amfani. Kifa na biki min zikira habibun wa manzili bi zikirin liwa bayna ad-dukhul fa hawmali. Sun zai na ko ba ko ina amfani irin waɗannan baitoci ba su da amfani. Kifa na biki min zikira habibun wa manzili, ko san ma'anarsa? Ki tsaya mai kukan aboki wa manzili da gida, wato zikira min zikira bayna habibun wa manzili min to dan Allah ya kama na ke ba ki tsaya ko ku tsaya ku biya abokan na biki min zikira habibun wa manzili bi zikirin liwa, a wurin da ake rasa zikirin liwa bayan da khulu ba wa tsakanin da khulu da hawa, saboda Allah ya ka fara irin Alqur'ani ne. Idan a cikin Alqur'ani ne ce wato fatu bi suratin mithli ba umarni aka yi ba, to kaga akwai abin da aka umarce, amma wancan da aka ce ma babu ba komai sai shi ne kawai. Alqur'ani ke littafin Allah, wato babu mai gane wannan sai mai sauraron Alqur'ani da basira. Sai kana sauraron Alqur'ani a ta tafsirin in ana in ba da basira kake sauraro ba za ka gane ba, za ka ji ɗanɗanon Alqur'ani ba, ma za ka gane girman Allah karan kansa, barantana girman manzon Allah da ya zo Alqur'ani, barantana shi girman Alqur'ani karan kansa ba za ka gane. Sai kana sauraron Alqur'ani da kunnen basira tukuna, ka ji dokokin da ke ciki, ka ji hukunce-hukunce da ka ji umarnin da yake ciki, daga nan ne za ka iya gane girman Alqur'ani da girman Allah. Yana fata an gane. Fa innahu in ta'ammalta akhbarahu wajadtaha fi ghayat al-halawa. In ka saurari hukunce-hukuncen Alqur'ani za ka ji su zaki ne da su kamar zuma, sawa'un kanat mabsuta aw wajiza, wato an kawo su da yawa ne ko a taƙaice, wa sawa'un takarrar amla, an maimaita su ne ko a'a ba maimaita ba, ɗaiɗaikun su suka zo. Wa kullama takarrara hala wa ala, duk lokacin da aka maimaita kissa ta Alqur'ani sai ta ƙara zaki, ta ƙara ɗaukaka. La yakhlu an kathrat, la yakhlu an kathrat rad. Shi Alqur'ani bai tsufa wai ana maimaita shi. Wala yamullu min ulama, malamai ba sa kosawa da karatun Alqur'ani, kamar yadda Usman Ibn Affan ya ce an zo an kewaye gidansa za a kashe shi, yana karatun Alqur'ani, ce an zo an kewaye ka za a kashe ya khalifata Rasulillah, amma Da zukata za su yi garau, wallahi ba za su koshi da karatun Alkur'ani. Ashe wanda da kaje yana kawo da kai, bai ma sauraron Alkur'ani, zuciya da dan sauran da tidati. Allah sa ba na mutum.
Amin.
Wato Allah ya ce wa in akhadha fil wa'id wa tahdidi ja'a minhu ma taqsha'iru minhu jibal. In Qur'ani ya fara bayanin narko da abin da bayani na azaba, sai kaga duwatsu ma suna wato kamar suna kirkice, kamar da ya ce law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu. Wato inda alqur'ani da a ce dutsen yana da rai, ko zaka ji motsinsa lokacin da ake karanta alqur'ani, zaka ji dutsen tafarfasa yake kamar zai keke saboda karatun alqur'ani da ake. Wa ma zannu bil qulubil fahima, me kake tsammani zukata masu fahimta? Wa in wa'ada wa ata bima yaqta'u al-qulub, in yayi alƙawari shi alqur'ani zai zo da abin da zai kuɗe maka zuciyarka, wal azan da kunna wa mushawwaqu ila dar salam, ya sanya maka kwaɗayi da bege zuwa gidan aminci, shine aljanna. Wa mujawar ta arshin rahama, ka zauna kusa da al'arshi na Ubangiji, kama qala ta'ala, kamar yadda ko kama qala bi targhib, kamar yadda ya faɗa wajen kwaɗaitar da wato mai sanya gidan a nuna maka irin yadda alƙur'ani ke kwaɗaitarwa. Me ya faɗa? Sai ce wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Wa Allah ka jira wata kwaɗaitarwa ta alƙur'ani. Wa fiha, a cikin wannan aljanna, Allah ya ce ma tashtahihi al-anfus, duk abin da rai ke so, wa talazzul a'yun, wanda idanu ya gani zai ji daɗi da ganin sa. Wallahi kai kuma an shigar da ku ba ranar mutuwa, ko ba za a ce ka saya ba, ko ba za ka yi wahala wajen ɗauka ba. Wa antum fiha khalidun, a cikin za ku dawoma abada. Wata faɗaitarwa ta wannan. Allah ya sa muna ciki. Wannan faɗaitarwa shi ta alƙawari. A wani guri wajen tsoratarwa kuma sai da maka kashe ni kar ka ya da ba su, sai ya ce amintum ma fis samai an yakhsifa bikum al-ardha.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
A amintum, shin kun amince ne ko an wato ma fis samai, wanda yake sama, an yakhsifa bikum al-ardha, ya sanya kasa wato ta nutsar da ku, ta kebe da ku. Fa idza hiya tamur, tana biya kuna shiga ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda aka wa Karuna, kamar yadda ya ga mutanen da suka zo su tone kabarin manzon Allah, ɗan Shi'a da suka zo daga ƙasar Falasɗin, abun nan wannan Lebanon, suka zo za su tone gawar manzon Allah a masallacinsa, wato ƙasa ta kama su suka nutse a cikin masallacin manzon Allah. Na sha karanta muku wannan. Ko kun amince da shi, Allah ba zai muku haka nan ba? Sai Allah ya ce am.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
An amince ko kun amince ne ma fi sama, wanda yake cikin sama, an yi wasu lalai kuma su ba ya ko irin wata iska da garwashin wuta, ko kuma da abin nan wani yawa, wato yashi mai tsanani, sai ya zama yaya.
فستعلمون كيف نذير.
Idan wannan lokacin ya zo, Allah ya ce ba ta yi launa kai bana bai za ku gane gargaɗi na. Yana ka gana ko ba tsoro ne ba ka masa.
Ƙwarai.
Yana fata an firgitar da ni da kai gabaki ɗaya. Cewa a wani guri Allah cewa kullun akhadna bi dhanbi.
فكلا أخذنا بذنبه.
Wa minhum man arsalna.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Wa minhum man An zalunce su.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allahu Akbar.
Alqur'ani. Wato Allah ya kawo da samun wasu, wato wa fir'auna da wa Hamana babuna ko Adam wa Samuda wa fir'auna.
وفرعون وهامان وقارون.
Allah ya ce wa fir'auna wa Hamana wa Qaruna, waɗannan manya-manyan jabirawa da suka yi abin da bai Allah bai ce ayi ba, sun cuci kawunan su, sai Allah ya ce.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo musu da hujjoji da bayanai daga wajen Allah. Fastakbaru bil ardi, suka yi girman kai a ban kasa. Wa ma kanu sabiqina, ba zama sun riga ba. Shine sai Allah ya ce wa kullan akhadna bi dhanbi, kowane ɗaya daga cikin su mun kama shi da laifinsa. Wa minhum man akhadhatu as-sayha.
من أرسلنا عليه حاصبا.
Wato akwai waɗanda muka aiko musu iska ta Ce kawai ta gama da su.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Daga cikin su akwai wanda tsawar mala'ika ta kama su, in ji Allah. Wa minhum
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Daga cikin su akwai wanda ƙasa ta shafe su, sai Allah ya ce.
ومنهم من أغرقنا.
Daga cikin su akwai wanda muka sa ruwa ya dinga da su, kamar Fir'auna da mutanensa.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce ma kana Allah ya zalima, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yuzlimuna, kanu suka zalunta. Wato shi yasa a wani guri Allah ya ce afara'aita in matta'nahum sinin
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Allah ya ce ba mu labarin wani in matta'nahum sinin, inda za mu je da su daɗi mu raya su shekaru masu yawa. Sun madawa ma kanu yu'adun, sa'an abin da ake alƙawarin nan zai zo ya zo sai shekara 1000 kuma alƙawarin ya zo. Wancan shekara 1000 yana amfani ta. Sun madawa ma kanu yu'adun. Allah ya ce ma aghna anhum ma kanu yu'adun, jin daɗin da suka yi ba zai wadatar da su komai ba. Ila ghairi zalika min anwa'il fasaha wal balagha, da wasu nau'o'i daban na balaga irin ta alqur'ani da matsayinsa, wal halawa da daɗi. Wa in ja'at al-aya fil ahkam wal awamir, in aya ta zo wajen hukunce hukunce da bayanansu ko wajen umarni wa nawahi da hani, ishtamalat al-amru bi kulli ma'ruf hasan, wato za ta tattaro dukkan umarnin nan ta hanyar wato kyautatawa da kyawu, nafi'un tayyibun mahbub, ta hanyar amfani mai daɗi kuma abin ƙauna. Wannan an kulle ƙabihi in ta hana mummuna abu, radilin mara kyau, dalilin mara wato mara daraja, kama ƙala kama yadda kama ƙala Ibn Mas'ud wa ghayruhu min as-salaf, kama yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa da wani cikin manyan manyan magabata. Idza sami'ta Allah yaqulu fil Qur'an, in kaji Allah yana faɗa cikin Al-Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu fa'ariha sam'aka fa innaha khairun ya'muru bihi aw sharrun yunha an. A wannan yadda ya zo da wannan usulubin ke, wato fa'ariha sam'aka, ka karkada kunnanka kaji, fa innaha yana yiwa khairun wani umarni ne ya amuru bihi zai umarni, aw sharrun yanha anhu, ko wani sharri zai hana, kamar yadda Allah ya ce ya amuru bil ma'ruf wa yanha an ko ya amuru bil ma'ruf
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yadh'u. Allah ya ce ya amuruhum bil ma'ruf, shi Allah yana umarta su da kyawawan ayyuka, wa yanhahum 'anil munkar, yana hana su miyagun ayyuka, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗan abubuwa waɗanda za su musu daɗi a nan gidan duniya, kuma a lahira Allah ya yarda da ayyukan da suke. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, duk abin da Allah ya haramta musu ba shi da kyawu. Wa yadau anhum israhum, kuma ya yafe musu ko ya sauke musu wato nauye-nauyen da bari suka ɗauka, wal aghlal allati kanat alaihim, da hukumai waɗanda suke tare da su, Allah zai yafe musu. Wa in ja'at al-ayatu bi wasf al-ma'adi, idan ayoyi suka zo wajen siffanta ranar tashin kiyama kuma, wa ma fihi min al-ahwali, da abubuwan da yake da ban tsoron tashin kiyama, wa bi wasf al-janna, ko kuma siffanta aljanna, wa nar da wuta, wa ma adda Allah fihi ma da abin da Allah ya tana da a ciki li awliyaihi wa adaihi, in na yan aljanna ne ga masoyansa, in kuma na yan wuta ne ga abokan gaba su, minan na'imi, in na waliyansa ne mutanen kirki na na'imomi, wanda him ko azaba ga makiyansa, wal malaka da abubuwa na daɗi masu kwantar da hankali na waliyansa, wal azaba da azaba al'alim na waɗanda yake ba su yi masa biyayya ba. Ya ce bashara bihi wa haddar, sai ya bishara da shi inna ni'ima ne, wa haddar sai ya gargaɗi in kuma na kashe ni. Wa anzarat wa wada'at ila alkhairi wa ijtinab al-munkarat. Wato waɗannan ayoyi wato su yi bayani, su tsoratar, su firgitar, su ja hankali maza a nisanci miyagun ayyuka, wa zaharat duniya, su sanya a guji duniya, wa ragaba fil akhirah, su kwadaitar da lahira, wa tathbitu ala tariq al-musla, su tabbatar wajen biyayya ga hanya madaidaiciya, wa haddadat ila siratil lahi al-mustaqim, wato ta ibada tsoro ta iyakance ta kuma firgitar zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya, wa sharhil Qayyim qawi, Da shari'ar Allah mai kakkiya. Wa nafat anil qulubi risa shaytan rajim, da kore dattin shaytan abin jefewa daga rahamar Allah. Wa lihaza thabata fi sahihayn, saboda haka ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: ma min nabiyyin min al-anbiya illa qad utiya min al-ayati ma amana ala mithlihi al-bashar. Wala ba yanzu ba wani mutum cikin annaba ko kuwa wani annabi cikin annabawan Allah sai an ba shi irin wasu ayoyi gwargwadon yadda mutane za su imani a kan kwatankwacin irin waɗannan mu'jizozi da ayoyi da aka bari. Sai annabi ce inna wallazi kana utitu wahaya, ni abin da aka ba da wahayi ne, awhahu Allahu ilayya, wanda Allah ya wahayi zuwa gare ni na alqur'ani. Fa arju an akuna aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah, ina fatan bisma magoya bayan tashin kiyama. Wannan lafazin Imam Muslim. Wa inna ma kana alladhi utitu wahyi, abin da aka bani shi wahayi ne da alladhi ikhtasartu bi min bainihim hadha alquran al-mu'tad al-bashar, wanda ko ikhtasastu bihi nake fata da shi wannan alqur'ani daga cikin mu'jizar da aka bai dan adam, ba wanda aka yi wa littafi na kamar alqur'ani. Amma duk mu'jizar da ake bai wa wani annabi, an bai wa annabi irin wannan mu'jizar aka gari. Za ka ce an bai wa Annabi Musa farkon, ko ba haka ba? An bai wa annabi irin wannan farkon ba ma ga kansa wani ya roƙa ya roƙa bai wani abu da dosa. Ina fatan ka gano. In ka ce wato Annabi Musa, wato annabi yadda aka bashi wato abunan kwari, ko aka bashi faɗi, ko aka bashi kwarkwata, ko aka bashi jini, ko aka bashi sanda, duk abin da kake iya tuna babu ka tokan wanda ba a wa manzon tsira annabi Muhammad irin wannan abu ba an bashi. Amma abin da yake takama da alfahari da shi shine alqur'ani. Ina fatan ka gano ta ce inna mallazi utitu qur'an. Yasa Allah madaukakin sarki a wata aya yana cewa: fattaqun nar allati waquduha an-nas
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
uiddat. Wato Allah ya ce a aya da ke gaba: fattaqun nar allati, ku tsoron wuta wannan, allati waquduha an-nas wal hijara, wato da makamashinta mutane ne da duwatsu, uiddat lil kafirin, an tana da ta kafirai. Wannan ayar tana nuna mana idan mutum ya yi imani da Allah, akwai ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai alamun zai iya shiga aljanna. Wannan ayar wato tana da raja'i sosai, dan Allah ya ce uiddat ga kafirai kenan, wanda ba kafirai ba ba tana da wuta da su ba, sai da su shige ta su wuce. Ina fata an gane. Da wannan malamai suka ce duk yadda mutum yake, wato ko laifin da ya yi, in dai imaninsa bai warware tsakaninsa da Ubangiji ba, duk yadda aka azabtar da shi zai iya shiga aljanna. Kamar ma hadisin annabi ya tabbatar, ya ce da babba da yaro, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, wa in minkum illa waridu.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Na'am. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani cikin ku na da da na yanzu, na farko da na ƙarshe, illa wariduha, sai ya ci zubo ta kan wutar jahannama. Babu wani da ba zai wuce. Sahabbai suka tambayi manzon hatta anta ya Rasulullah, hatta kai? Yace hatta ana, illa an yatagammada ni Allah bi rahmati, sai dai Allah ya lulluɓe da rahmarsa. Shine irin abin da mai malamin sala ya faɗa, ya ce fa na ji da bi kadar amali, mutane za su fita kan wuta su tsira gwargwadon ayyukansu. Wani zai wuce kamar kintar da bai san ya wuce, wani kamar harbin rocket, wani kamar wucewar jirgin sama, wani kamar wucewar mota mai ɗan karan gudu, wani mai wuce kamar babbar mota, wani ya wuce kamar gudun mashin, wani ya wuce kamar gudun doki, wani ya wuce kamar gudun wato jaki, wani ya wuce kamar gudun mutum, wani ya wuce kamar sauran mutum, wani kuma kamar tafiyar mutum a hankali, wani ma wato ƙugiyoyin wutar jahannama za su dinga canke suna riƙewa, suna jefa cikin ramin. To iya shekarun da ya yi, in ya fito daga wannan sai wani rami ya canke ya wada ci dan ramuka guda 8 ne akan wutar jahannama. In ya fito wannan ya canke shi, aka yi kai masa azaba iya da za a masa, sai kuma wannan ya kama shi iya shekarun da zai yi, wato wasan iya miliyoyin da wasu za su iya ci. Allah sa ba. Amma in dai da imanin, malamai suka ce sai Allah ya fita da shi saboda ƙanshin wannan aya wa iddat an tana da wa kafirai. Amma waqudu bi fathil wawi, aka ce waqudu makami, wa huwa ma yuqalu nar, abin da ake jefa cikin wuta, lil idrami akal hadabi, kaman kira da wani kama qala ta'ala, kuma da Allah ce Wasa da wannan kasituna ne. Wannan irin fi'ilin da in bai ƙari ba, wato yana canza ma'ana. In aka ba ƙari, canza ma'ana. In ka ce ƙasaba, ya karkace, ya kasitu, yana karkacewa, ya bauɗe wa gaskiya ke. Amma an ka ce a ƙasaba, ya yi adalci ko ya tsaya daidai. Yi kusitu, yana yin adalci ko yana tsaya daidai. Amma yaya za a yi ismul fa'il na a ƙasaba? Al-muqsit. Ina ismul fa'il? Al-muqsad. To shi kuma ƙasaba ba ya kasitu qasit, mai bauɗewa. Ina fata an gane? Eh, al-maqsud, wanda aka bauɗe da shi. Ina fata an gane ko? Amma qasituna, amma masu bauɗewa in ji Allah, fa kanu li jahannama hataba. Waɗanda suka bauɗe gaskiya su kirare ne na wutar jahannama. Wa kama qala innakum wa ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Wato wannan duk yana nuna kenan ita wuta makamashinta ba mutane ne kadai ba, ko ba duwatsu ba ne kadai ba, kuma kirare ne kadai ba, kowai da komai da mutane. Ce innakum, lalle ko ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, itace ne ko kirare, duwatsu ne ko mutane ko aljannu, waɗanda suka yi da ibada din, hasabu jahannam, makamashin wutar jahannama ne, antum laha waridun, za ku shiga cikin ta janna. Law kana haula alihatan.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Wa kull Allah ya ce law kana haula, waɗannan da kuke bauta din, inda su sun zama alihatan, abin bauta ne na gaskiya, ma ruwa ya za su yi bautar ba ko za su yi ba? Yaya mutum zai halicci abu kuma mai cutarwa kuma ya zai cutar da shi? Bai yiwuwa. Shi Allah da ya halicci wuta, ita wuta ta isa mata yi motsi a kansa? Har ku manta wutar jahannama za ta yi fushi ranar tashin kiyama, saboda yunwa da za a dora mata a wannan rana ta bala'i da san ce ta ci duk abin da aka zuba mata ba ta koshi, kuma gani take ba ba ta ba, tana fushi, tana faɗa, tana runi, tana sowa, a jefa mutanen, a jefa, ta yi fushi, ta yi tsalle, tana runi, tana tsalle, a jefa duwatsun, ta yi tsalle, ta yi runi, ba za ta daina ba sai Allah ya ɗora diddigen sa na rama kai.
Allahu Akbar.
Daga nan sai ta ce kafin, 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 ya isa, ya isa, ya isa, ta daina motsi daga wannan lokacin.
Allahu Akbar.
Ina fatan ka gane. Saboda haka ashe kenan wanda ya inda su waɗannan alloli ne na gaskiya, wutar ba za ta kona su, su ma ba za su ke cikin ta ba. Na ce lauka na haula alatan ma waraduwa, amma Allah ya ce wa kullum, duk su masu bautar da waɗanda ake bautawa ɗin nan, fiha, a cikin wutar nan, khaliduna, za su dawwama. Allah tsare. Wal maradu hijara hauna, duwatsu ake nufi, hijaratul kibrit, duwatsun da ake kunna wuta ko kuma wanda ake bauta musu, al'azimatu salaman ya baka ake, as-salwatul muntina, mai wari, ya shaddal ahjar harra, ta kowane irin dutse tsananin zafi ta zo da wuta.
Amin.
Idza humiyat ajara Allah min Allah kare mu.
Amin.
Wa qila al-marad hijaratul asnam, ko kuma gumaka, wal andad, da kishiyoyi da ake hada su da Allah, allati kanat tu'badu min dunillah, ko da mutane ne, kama qala ta'ala da shi innakum wa ta'buduna min dunillah, mun karanta hasabu jahannama antum laha waridun. Allah ce uiddat lil kafirin. Wannan damiri na kafirai, al-azharu anna damira uiddat a'id ila an-nar, ita wutar an tana da ta ne, ko kuma wannan damiri yana koma ga wutar. Wa qudu an-nas wal hijara, makamashin ta mutane da duwatsu. Wa iddat ay ursilat, an tana da ta, wa husilat ko wa hasalat lil kafirin billahi, wa zakka ce Allah da manzansa, wato su aka tana da. Wa qad istadalla kathirun min a'immati sunnah, malaman sunna da yawa sun nuni da wannan ayatul aya ala anna nara mawjuda, wuta tana nan al'ana yanzu haka. Wutar da Allah zai azabtar da yan wuta tana nan yanzu haka. Li qawlihi ta'ala, dan an ce uiddat, an riga an tana da ta, tana nan ko ba ta nan? Aljanna ma tana nan, dan an ce uiddat lil muttaqin, ita ma tana nan. Ay ursilat wa huya. Wa qad waradat ahadith kathira fi dhalik, minha tahajjatul jannatu wan nar. Cikin hadisi da yake nuna wutar da aljanna suna nan, wuta ta yi kukan ko aljanna ta yi ƙarar wuta a gurin Allah. Duk da Allah ya ce ista'azanatin nar rabbaha fa qalat, wuta ta nemi izinin Ubangiji ta ce rabbi akala ba'dhi ba'd, sashi na yana cin sashi, sashin wutar yana cin sashi, ita ma ta kawo ƙara gurin Ubangiji, sashin ta yana cin sashin ta, tana da damuwa da wannan abu. Fa adina laha bi nafsihi, sai Allah ya mata izini ta lamfasa sau biyu, nafsin fi shita'i wa nafsin fi sayf, ɗaya numfashin lokacin tsananin sanyi, ɗaya numfashin kuma lokacin zafi. Duk wanda ya faru ɗayan ciki, wato azaba ce ake rage wa wutar jahannama.
Na'am.
Wa hadith ibn Mas'ud a sami'na wajen watan bakuna mun ji wani garau fadawa inda Abdullahi ibn Mas'ud ya ce muka ce ma hadi menene wannan? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce hadha hajarun ulqiya bihi min shafir jahannam. Wannan wani dutse ne aka jefa daga bakin gaɓar wutar jahannama منذ 70 sanatin shekara 70 bai kai ƙarshen wutar jahannama ba. Al'ana wasala ila ƙare, yanzu da ya kai ƙarshen wato abin nan da wutar ƙarshen wutar jahannama.
Shekara 70.
Shekara 70 yana tafiya, bai kai ƙarshe ba sai yanzu ya kai. Idan annabi wannan ya nuna wutar tana nan kowa tana. To duka waɗannan dalilai ne. Wato ya kamata irin waɗannan abubuwa za su ƙara mana imani da yarda da Ubangiji da kaucewa miyagun ayyuka. Kamar sani cewa ni ma in sani, babba ya sani, yaro ya sani, mace ta sani, namiji ya sani, wanda dai ya yi mummunan aiki wannan gidan yana nan yana jiransa an tanade shi. Gidan aljanna ne ko gidan wuta yana nan yana jira. Ina fatan gani. Saboda haka ni da kai sai mu dage kawai mu yi abin da Allah madaukakin sarki ce. Mu bar abin da Allah madaukakin sarki ce a bari. Mu tsare dokokin Allah. Mu tsaye da sallolin nan da Allah ya ɗora mana guda biyar tare da ilimin wato da zai gyara su, da yadda za mu san tsarki, da yadda za mu san alwala, da yadda za mu kiyaye salloli guda biyar, da yadda za mu nemi kuɗinmu na halal, da yadda za mu yi aiki a aikin na gwamnati mu nemi halal, da yadda za mu yi aure mu zauna da mata zama na halal, da yadda za mu zauna da 'ya'ya mu musu tarbiyya irin ta halal, da yadda za mu wa iyayen mu biyayya biyayya irin ta halal, yadda Allah madaukakin sarki ce a yi, da yadda za mu zauna da masu gidanmu mu yi musu biyayya irin ta shari'a da Allah ya ce, da yadda za mu zauna mu kuma da yaran gidan mu musu yadda Allah ya ce, mu kware su, mu cuce su ba, mu kyautata musu su masu daɗi da muke ji. Wannan dukkan su gabaki ɗaya sai ana sauraron irin waɗannan ayoyin za a kiyaye. Matuƙar dai kawai shaci faɗa ake yi, shatale tale ake wa alƙur'ani kawai a wuce. Wato ji za a yi a ji zaƙin karatun alƙur'ani ko a dinga kawo misalai waɗanda za su rinka ɗaukar hankalin mutane ana kabbarori, ba za a ji abin da alƙur'ani ke karantarwa, wallahi ba ranar da za a gyara. Shi ko alƙur'ani Allah ya saukar da shi dan zikiri ne. Dan wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri. Mun saukar da ko mun saukar da wannan alqur'ani dan a wa'astu in jalla. Fa hal min mudakkir, akwai mai wa'astuwa. Saboda haka Allah ya ba mu ikon wa'astuwa, ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon gyarawa. Yau wannan aya ta kwashe mana karatu, ko waɗannan ayoyi guda biyu ko sun ci sun ɗauke karatu kansu za mu kwana. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi akan aya ta 35 in Allah ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى